Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, 'yan uwana musulmai. Kamar yadda kuka sani, wannan aiki yanzu yanzun nan za mu fara launching ɗin yacce za ka yi. Da fari, kamar yadda kowa ya san hidimar bitcoins ko crypto, ko wani ya sanya da suna mabambanci haka, wasu suna cewa trading. So kamar yadda kuka san trading, kamar yanzu like misali, bari na maka misali da wasu coin coin. Kamar yadda ka sani, wannan coins ɗin shine ake ce ma BTC, shine ya fi coin, kowane coin tsada a duniya. So wannan coins ɗin, in na ce maka ga yadda aka siya abun, sai ya girgiza ka. A lokacin da aka yi launching ɗin bitcoins, wato BTC, abin da ake siyar da shi naira 70. Amma a yanzu maganar da nake maka yana naira 20,370,992. Wani zai iya cewa ai wannan ba zai yiwu ba. A'a, bari na maka misali. Like ga wani coin nan wanda shine mafi ƙarancin kuɗi a yanzu. Wannan shine muke ce ma Doge coin. Wannan coin a kasuwar duniya yana mazaunin naira 55. So idan ka siya wannan coin ka ajiye ya, zai iya tafiya miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, miliyan 4, har zuwa miliyan 20 ma ko ya wuce. Allah ne masani. So kamar yanzu ga wani coin nan da muke ce masa Ethereum. Ethereum yana naira miliyan 1,370. So wannan Ethereum a lokacin da aka yi launching ɗin ya, an yi launching ɗinsa naira 100. Amma yanzu duk wanda ya siya akan naira 100, kaga ya koma miliyan 1. Idan ka saida, kaga ko da na 2,000 gare ka, kuɗinka za su kama nawa? Ka lissafa ka gani. So yanzu mafi ƙarancin kuɗi a cikin coin wanda muke ga zai tashi, ina mai baka shawara ka yi ƙoƙari ka yi downloading OKX. Idan ka yi downloading OKX, ka yi rijista, za ka yi shiga Play Store naka, ka taɓa OKX. Idan ka saka OKX, ga ta nan, ni sakamakon ina da ita na yi downloading ta yi open zan yi. So idan ka shiga, bayan ka gama buɗe ta, ga coin nan mafi arha a duniya, shine ake ce ma Core. Core a yanzu yana $0.83. Ina mai tabbatar maka da ko dala 1 bai kai ba. A lissafi na, in yayi daidai, bai wuci ya kama 500 ba zuwa 400. So ka siya wannan coin na iya adadin da kai niyya Allah ya hore maka kake da kuɗi. Like misali, bari na buga guda biyar. Guda biyar za su kama dala 4, za su kama dala 4 da ƴan kwabbai. So dala 4, in na tsaya na yi lissafi, dala 4, dala 4, dala 4, dala 4, ina calculator? Dala 4, dala 4, sai ka buga 750 times four,